Da salatul fatih.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب صلى على سيدنا الفاتح سواصل الحق بالحق الهدي وعلى آله وصحبه.
Alhamdulillah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ونقر وبين السبب ما هالف قادئا أو جلي قياس.
Wana kala wa bayyana sababa. Shi alƙali ya warware hukuncinsa kuma ya faɗi dalilin da yasa ya warware.
مطلقا.
Mutlakan shine ko waninsa. Me zai warware?
ما هالف قادئا.
Abin da ya saba wa nasi qadi, ya saba Qur'ani ko ya saba hadisi ko ya saba ijma'in malamai, to alƙali ya warware a warware masa. Ma'ana shi ya warware da kansa, in ko wani alƙali ya warware masa. Shine mutlakan din kenan. Ya warware an warware masa.
أو
In ya saba waɗannan guda uku gashi nan.
أو جلي قياس.
Ko ya saba wa kiyasi jali. Shi abin da ke kiyasi jali, kamar misali yanzu shari'a ta ce idan mutum ya kaza ya ba da bawa, ka gane ko? Ai akwai abin da ake sha'inta bawa ko? Sai aka kiyasta aka ce ku yanga ma haka. To wannan kiyasta ku yanga akan bawa kiyasi ne jali, a sarari yake wannan. To in yadda zai alƙali zai saba wannan hukuncin, ya warware an warware masa. Ko kuma shine ba ku ɗaya bi adamul farqi bainal asali wal far'i, shine ake cewa kiyasi jali, abin da an yanke ba farki tsakanin asali da reshi, ba farki tsakanin su, to shine kiyasi jali. Ko kuma ma zunna shine kiyasi habiyi, abin da aka zace adamul farqi bainal asali wal far'i, an zaci ba farki tsakanin asali da reshi, zato ne. Amma ina misali aka ce kamar yanzu kamar nabizi, kaga giya an ce haramun ce ko? Aka ce nabizi in an sha nabizi nan zai sa maye, sai aka ce shi ma haramun ne. To aka ce to kiyasta nabizin nan akan wannan zanni ne, ba hakika ba ne. Abinda isa saboda shi da nabizi ce aka in ka sha zai sa ka maye, ita ko giya ce da aka ce haramun ce, ko da allura ka sa ka dosano ka dora ka sa da harshen ka haramun ne. To ai kaga wataƙila ma abin da yasa aka karanta giya ba wai dan mayan ne kadai ba, domin da mayan ne kadai in ka daddo ka sa allura ka tsokano ka sa harshen ka, me zaka ji? Ai ba ta bugar da kai ba, amma ka ce haramun ne. Kaga ashe kenan banda sa mayan ma ko wani abu daban kenan. To shi za a kiyasta shi ko nabi an ce sai zai saka maye, in ba zai saka maye ba komai. To kaga kenan to wannan zane, to ko da zai shaba wannan ma irin wannan na hafiyin, to in alƙali ya saba masa ya warware an warware masa hukuncin.
كاستسقاء مؤتق.
Ina misalin muhallin wanda alƙali ya warware an warware masa. Ku biyu ne kuke da bawa. A babin shari'a idan kuna da bawa sai kace ka yanta rabanka kuma kana da kuɗi, sai aka ce to ka je ka sai wancan raban a wajen wancan sai maka ka haɗa ka yanta baki ɗaya. In kuma baka da kuɗi sai a ce to shikenan bawan ya je ya zaman sa. Sai alƙali ce a'a, bawan ya je ya aiki ya fanshi kansa a wajen mai gidansa. Ai ba to wannan hukuncin ya warware an warware masa. Duk malamai ba wanda ya faɗi wannan. To da alƙali zai sai ya warware ko kuma a warware masa.
وشفعة جار.
Ko kuma alƙali ne ya ba makoci shuba. Ka san ita shuba shariki wanda kuke tarayya da shi a fili shi ake ba shuba ko? Amma da ka tsaga ka ce gana ka ganawa, to ka zama makoci. To makoci ba riko da shuba, to sai alƙali ya ba makoci shuba, to shi ma ya warware an warware masa.
وحكم على عدو.
Ko kuma alƙali ya hukunci a bisa abokin gabarsa na duniya, ba abu na ba na addini ba, abokin gaba da na duniya. To galibi zalunci ake yi in aka yi haka, in ai abokin ka ne, to in alƙali ya masa hukunci to ya warware an warware masa. Amma idan na lahira in abokin abu addini ne abokin gabar, wannan ba za a warware hukuncin ba.
أو بشهادة كافر.
Ko kuma alƙali ya karɓi shaidar kafiri, ai ashidu zawai adilin aka ce ko? To sai karɓi shaidar kafiri, ba a karɓi shaidar kafiri. To in alƙali ya karɓi shaidar kafiri ya shaida, ya warware an warware masa. Shi ya warware kuma bai warware wani alƙalin ya warware masa ba.
أو ميراث ذي رحم.
Ko kuma ma abocin kamar ɗan ya, kaga ai ba sa gado, sai ya ce a bashi gado. To in alƙali ya wannan hukunci ya warware an warware masa.
أو مولى أسفل.
Ko kuma kana da bawa ka yanta shi, sai alƙali ya ce ai bawan zai yi gado wanda ka yanta ɗin nan, shi ma alƙalin ya wannan hukuncin ya warware an warware masa.
أو بعلم سبق مجلسه.
Ko kuma alƙali ne abu kuna ku biyu sai matsala ta faru tsakaninku ku uku haka, misali kana bin wani kuɗi a gaban sa aka yi mu'amalar, kawai da nan ka shiga sai aka mai da shi alƙali, sai ka kai shi ƙara wajen alƙalin, ba alƙali ya san yadda aka yi ba, to ba za alƙali ba ya ce hukunci da saninsa ba, ka ba ce ba zai ce aka shaida ba. In yi wannan hukunci da saninsa ya warware an warware masa.
أو جعل بتة واحدة.
Ko kuma aka saki mace saki uku ce a sadaka kuli kuli.
To shi ma in duk wanda ce haka, shi ma ya warware, an warware masa malam. Saki uku yana nan malam ba.
Aw annahu qasada kaza.
Ko almajirin malam Ibrahim Khalil ne kuwa ai.
Aw annahu qasada kaza
Fa hada bi bayyinati, ko kuma alƙali ne ya yi nufin ga abin da zai hukunci sai kuskure, shaidu suka shaida suka ce gaskiya alƙalin da ya hukunci nan ba haka ine yi ba. Shaidu suka shaida haka, to inda an samu shaidu sun shaida, to ya warware, an warware masa, tunda an samu tabbatar ba abin da ya yi kenan ba.
Aw zahara annahu qara bi abdaini.
Ko kuma aka ce a'a, shi alƙalin nan bayan ya karɓi hukunci an gama shari'a sai aka gano ai duk shaidun ma bayi ne, to ya warware, an warware masa.
Aw kafirai.
Ko kuma ya gama shari'a sai aka ce ai duk bayin ma duk shaidun gaba ɗaya su biyan duk kafirai ne ba, ya warware, an warware masa.
Aw sabiyaini.
Ko kuma da ya gansu gwaggwab sai ɗauka kamar balagaggu ne, ashe ƙananan yara ne, to ishe ya karɓi shaida sai shaida ya yanke hukunci, to ya warware, an warware masa.
Aw fasiqaini.
Ko ya bayyana fasikai ne, aka ce ƴan zagin sabai ne, ba fasikai kenan ba, to ya warware, an warware masa.
Ka ahadihima.
To yau kuma kamar inda aka samu ɗayan aka ce su biyun, sai aka ce ai ɗaya bawa ne, ko ɗaya kafiri ne, ko ɗaya yaro ne, ko ɗaya fasiki ne, ko kuma ɗaya abin da ne, ko bawa ne. To in aka samu ɗaya cikin waɗannan guda biyan da muka faɗa, to in ɗaya ne ma sai an warware, shi ma ya warware, an warware masa, sai dai Sai dai in abin sha'anin na dukiya ne.
Illa bimalin.
Ka san abin shari'a, idan kana da bin mutum ka kawo shaida ɗaya ma, in ka haɗa da rantsuwa za a baka abin ko? To tunda ya bayyana an jefar da shaida ɗaya, ɗayan kuma yana nan cikakke shaida ce, to ai sai ka da gashi nan.
Fala yuraddu.
Ba za a yi raddi ba, amma in halafa, in dai ka rantse sai a ce to ai daman shari'a ta yarda a babin sha'anin kuɗi ka hada samu shaida ɗaya ka hada da rantsuwa, to shi ma sai hada da shaida da sai hada da rantsuwa a bashi abin.
Wa illa.
Idan ko da aka ce ga shaida ɗaya ya rantse yake ce ba zai rantse ba,
Uhiza minhu in halafa.
To sai a ce kai da mai kai wanda aka karɓi kuɗi a wurinka aka bashi ɗin nan, mudan alai kenan ko, sai a ce to kai a karɓo gurin a da maka da kuɗinka, amma sai kai rantse kai ma. Ka gane ko? To idan aka ce ka rantse kai kuma kai ma ka ce ba za ka rantse ba, to sai a ce to shikenan yanzu kuma sai an dole sai a ce haƙƙin san wancan ya tabbata, domin ya samu shaida biyu. Da can yana da ɗaya, gashi kuma ka ki ka rantse, ya samu biyu kenan. Amma kai ka rantse kuma, to fa sai an dawo sai an karɓi kuɗin an kawo maka. Yawwa.
Wa halafa fil qisasi 50 ma asibihi.
To yau kuma kana ji ko, mutum ne ya zo ya kafa shaida da shaidu guda biyu yana bin jini. Alƙali karɓi shaidar, aka tabbatar da ana wannan mutumin shi ya kisa, aka je aka kashe shi, sai ya tabbata ashe shaidun nan ɗaya kafiri ne, ko ɗaya bawa ne, ko ɗaya fasiki ne, ko ɗaya yaro ne wanda ba a karɓar shaidarsa. To ya za a yi? To ai yanzu ya zama shaida ɗaya aka samu kenan. To a babin kisa ko idan an yi shi aka yi kisa aka samu shaida ɗaya, sunan talausu, sai hada da rantsuwa 50. To shi yanzu halafa ai wali da mai bin jini ya rantse ba asibi, sai ya samu komai mutum ɗaya daga cikin masu neman ɗan uwansa asibai, ko mutum ɗaya ko sama da haka, ba dama dai sai an samu mutum biyu, sai ya rantse tare da wani asibiti, sai rantse 50 a rantsuwa 50, a tabbatar da wancan abin da aka yi ɗin nan ba za a yi bita da kulli ba, ba za a ce an warware, domin an ce an warware sai an koma an biya diya kuma, tunda kisan da aka yi wannan bai tabbata ba. To yanzu kai da kace kana bin jinin nan, gashi an kashe wancan mutumin, to ka rantse rantsuwa 50, to sai a ce to shikenan an yi abu a daidai.
Wa inna kala.
Idan shi wannan mai bin jinin ya ƙi rantse, ko kuma shi asibin da zaka haɗu da shi ko rantse, kai shi ma shi ba zai rantse ba.
Ruddat.
Waccan shaidar ba wai rantsuwar ba, ba da an ce akwai shaida guda ɗaya ba, to ita wancan shaidar sai a yi raddin ta, a ce to shikenan wacce shaida an kore ta ma, kuma yanzu ba wata shaida kenan, gashi kuma an kashe wani, to ya za a yi kenan?
Wa garima shuhudun alimu.
To shaidu da suka san cewa dama wannan akwai ba shaidar nan akwai fasiki, ko akwai yaro, ko akwai kafiri, ko akwai bawa, su za su biya, sai su biya diyar rai.
Wa illa.
Ko ba su sani ba yau.
Fa ala aqilatil imam.
To yau kuma a sarki da yayi hukuncin ƴan uwansa ne, in bai sani ba ƴan uwansa ne za su biya diyar, in kuwa sani shi zai biya kuɗin sa.
Wa fil qadi.
To yau kuma yau an gama da wancan, kuma yau mutum ne, kana ji ko, ya zo ya ce ka yanke masa hannu, ya kawo shaidu guda biyu, aka tabbatar da shaidu, aka je aka yanke maka hannu kai ma. Sai bayan an gama sai aka gano ashe ɗaya bawa ne, ko ɗaya kafiri ne, ko ɗaya fasiki ne, ko ɗaya yaro ne.
Halafa al maqdu annaha batilatu.
To muna zuwa tukunna, sai a ce to kai yanzu ka rantse da wannan shaida guda ɗaya, a haƙƙin ka ya tabbata kenan. In ka rantse shi kenan. To in ka ki ka rantse, to sai a ce maqdu na biyun wanda aka yanke na biyu shi zai rantse.
Annaha batilatu.
Ita wacce shaidar guda ɗaya da ta saura nan ɓatacciya ce, in ta rantse kuma sai a koma sai a ce sai ka biya, sai kai shaidu da suka shaida su biya. In ba shaidun babu su, a ce to kai za ka yi alƙali, in ma akila su biya, in ba akila, in alƙali bai sani ba, in ya sani kuma alƙali ne zai biya yau, shi wanda yake hannun, kamar yadda aka yi a wancan.
ونقر هو فقط إن ظهر أن غيره أصوب.
To yau Yau kuma shi kadai ne alkali, ban da shi ba wani alkali ba zai warware masa ba. Shi alkalin shi kadai zai warware. A ina zai warware hukuncin?
إن ظهر
Anna gairahu aswabu. Bayan yayin hukuncin sai ya ce kash, ai ko da ni ba haka na so na yi ba, da abu kaza ne ya fi dacewa. To shi ya iya warware, amma wani ba zai warware masa ba. Matsalar tana da sawaba, ko ai kaza ko ai kaza, ka gane ko? To sai ce amma kaza fi daidai, to shi da ya ce da na sani kaza ne, to sai ya warware shi akan kansa, amma kada wani ya warware masa.
أو هرج عن رأيه.
Ko kuma ga ra'ayinsa ma da zai ke sai hukunci ya saba ra'ayinsa, to ya warware shi kadai, amma ba za a warware masa ba.
أو رأي مقلده.
Ko kuma ra'ayin wanda ya rataye da shi daga cikin malamai na mujtahidai, sai ya saba da wannan, sai daga baya gano, to shi alƙalin ya iya warware, amma kada wani ya warware masa.
ورفع الخلاف.
To alƙali ya ɗauke saɓani. Idan aka ce matsala tana saɓani a cikin matsala a cikin addini, misali aka ce wanda ya aure kaza iri kaza, ko a tabbatar da auren ko a bata auren. In an zo alƙali ba ɗaya zai ɗauka ba, sai ka je alƙali, sai alƙali ce na bata auren. To duk alƙalin duniya ba zai tabbatar da wannan auren ba. Ya riga ya ɗauki saɓani a wannan auren da ba za a sake yin wata hukunci a kansa ba. Ya ɗauki sabaninsa, tunda ba da ma a yi hukunci bi ai, sai dai a ɗauki ɗaya. To in ya ɗauki ɗayan, to ya ɗauke, ya shafa wancan sabanin a wannan matsalar dai ba wai gashi na za mu zo maka da ƙarin bayani ba.
لا هل حراما.
Alƙali ba Allah ta baka haramun. Yanzu idan ka je wajen alƙali, ka shirya shaida, ka iya tsari, ka tabbatar da su a wajen shaida, alƙali ya tabbatar da ana binka, ka karɓi kuɗi danƙa maka, ka je, amma kai ka san ƙarya kake yi, to bai halatta maka haramun din ba, ka ci wutar balbal. Kar ka ɗauka wai ka ce ai ni alƙali ne bani, to ba wani abin da ya baka, baka ci ba, ka ci halal ba, haramun ne.
ونقل ملك حكم.
Idan alƙali yau aka, ka gane ko, sai ya ce wane yana bin wani kuɗi, ya karɓi kuɗin ya miƙa wani, to wannan abin da ya hukunci ne, wa shi ba zai warware ba, wani ba zai warware masa ba.
وفسخ عقد حكم.
Ko kai aka akadi na ciniki ko ɗaurin aure, sai alƙali ya bata, in yi shi ya bata auren, shi ma ba zai warware, wani ba zai warware masa ba, hukunci ne.
وتقرر نكاح بلا ولي حكم.
Hukumun haka na aka zo aka aure ba wali, sai alƙali ce na tabbatar da auren, shi ma wannan hukunci ne, shi ba zai warware ba, wani ba zai warware masa ba.
لا أجيزه.
Ba inda alƙali aka ce an yi aure iri kaza, sai ce kai ni la ujizuhu, kawai abin da ce kenan. To wannan ba hukum wani ya an samu, ya samu da bai ce kai na shigar kuma.
أو
An gane ko? Ta ila akwai gyara nan, la ujizuhu.
أو أبتا.
Ko kuma ka kira alƙali sai ka ce ranka dai tambaya nake yi, ko a kotun ma ka ce mutum ne yake kaza ya kaza, aka yi aure kaza, aka yi kaza, ya kake? Sai ya faka, to matsalar mai saɓani ce, sai ya buga maka ɗaya amsa, ya ce ai wannan auren ɓatacce ne. To idan ka kawo shari'a ya samu shi ya tabbatar da auren kuma. Wancan fatawar da ya baka ai ba hukunci ba, fatawa ce.
ولم يتأدى لمماثل.
To kuma kaji har yau idan misali aka je aka yi aure a wajen alƙali, auren ana iya tabbatar da shi, ana iya bata shi, sai ka zo da auren, alƙali ce na bata auren, ina tashi sai wani kuma zuwa da irin matsala sai ce na tabbatar da shi, shi kuma ba a ce wancan hukuncin sai ya faɗa kan wannan ba. Kowanne daban, duk in jihadin ya samu yanzu in canja akan abu ɗaya ne dai ba zai canja ba. Wannan auren da ya bata ba zai ce dawo kuma ya gyara shi ba, tunda ya bata shi ya batu. Amma in wani sake zo a take ma sai ce ya tabbatar da auren.
بل إن تجدد.
Gashi sai me kuma?
Fal
ijtihadu. In aka sake samu masa wata matsala sai a sake ijtihadi sabo.
كفسخ برلء كبير.
Eh?
Wai kamar warafa alhilafa ne shi.
Eh, kamar ya ɗauke saban ne, eh, tunda akan wannan can a wancan a matsalar ce, a'a, a wancan matsalar ce ake ce ya ɗauke mata saɓani, amma in wata sake zuwa kuma sai koma ɗaya hukunci, ya sake ɗauka, ya sake koma ɗaya ɓaryar. Kamar misali aka ce auren nan an yi shi ba shaida, sai ce na bata auren, sai kuma ana tashi sai wani kuma kawo wani auren, ya ce shi ma an yi ba shaida, sai ce na tabbatar da shi. Ba za a ce wajen yayi wancan hukunci kuma dole sai yayi a wannan iri iri ɗaya ba, ba haka ba ne. A guda ɗaya ne da in yayi ba zai canja ba, amma in aka kawo masa wanda ba zai canja hukuncin.
كفسخ برلء كبير.
Ga misali ka ba alƙali sai bata aure, mutum ne bayan ya girma ya yi shekara 2 da wata 2, kaga shine haddin mutukar shan nono kenan ko, sai sha nonon mace, sai aka alƙali sai ya bata. To wannan batawar da yi a wannan matsalar, a wannan auren ne ya ɓaci. Idan aka shekara aka dawo ya sake zuwa ya sake aurenta, aka sake zuwa sai ce na tabbatar da auren. A wacce matsalar da yawancin da ya ce ya bata shine ba zai canja hukunci ba, amma sai kuma canja hukunci in an sake wani auren. Ai an gane ko? Ba ma akan wani ba, ba sai da wani daban ba, a kan mutum ne ma sai canja hukuncin.
وتأبيد منكوحة عدة.
Ko kuma a tutur da wanda aka aura a idda, mace aka aure ta idda, aka zo masa sai ce to wannan shi ya bata auren. To idan aka kuma zuwa masa da wata din ya samu ce ya tabbatar da auren, tunda ai wannan hukuncin ba kowane malami ne shi haka ba. To ya samu din ya ɗauki wancan, tunda ba ce ina tuturta hukuncin ba, a'a, Cewa aka in an aure mace da idda akwai tututa hukunci, amma cewa sai ce ni na bata auren, ba cewa na tututa hukuncin ba. To ita wannan matar da za ta zo ta sake aure ta zo wajensa sai ce ya tabbatar da auren. In wancan auren ya ɓaci, aka kuma wani auren da wannan mijin kuma ma.
وهي وهي كغيرها.
Ai an gane ko? Ita wannan matar wadda aka yi mata aka shano aka aure ta bayan ta shano an sha nonon nan da wannan wadda aka aure ta bayan an tana idda ɗin nan ka gaire ha ne.
بالمستقبل.
In dai aure ne na gaba sabo aka sake yi, to kamar wata mata ce, kamar yanzu an zo da sabon matsala ce, ba za a ce matsalar da bace ta sake dawowa, sai a ce sabuwar matsala ce, abinda alƙali ya ga ya dace shi zai yi.
ولا يدعو لصلح إن ظهر وجهه.
Idan fuskar hukunci ya bayyana a wajen alƙali, kada ya ce a sulhi. Sai dan yana tsoron in yayi hukuncin nan zai sa gaba ko za a yi fitina ko wani abu, amma in ba haka ba, in dai ga gaskiya ta bayyana, kada alƙali ya ce a sulhi, kawai yanke hukunci bala.
ولا يستند لعلمه.
Ba dama alƙali ya shiga dan ya san abu illa fi ta'dil.
إلا في التعديل.
Sai dai in ya san kai adali ne kai, to wannan alƙali ya karɓi shaidar ka, ba sai ya ce a zo a yi maka tazkiya ba.
والجرح.
Ko ya san kai fasiki ne kai, sai ce bai karɓi shaidar ka ba. Wannan alƙali ya aiki da saninsa a waɗannan guda biyun, amma in ban da nan ba a yadda alƙali ya aiki da saninsa ba.
كالشهرة بذلك.
Kamar wanda ya shahara ma da adalci, kamar da shi yake mana magana, yake mana misali da shi malam Faruku Salga, da an faɗe shi ba sai ya zo nan ba, ana faɗa sai shi adali ne. Haka aka shi kuma in mutum an san shi a fasiki ne, shi kuma da an faɗa sai ka ce, sai alƙali ce ban yarda da shi ba, ba sai ya zo kotu ba.
أو
Haka mai adalta da wanda za a adalta shi ya share da adalci ba sai ya zo ba, wanda share da fasikanci ba sai ya zo ba.
أو إقرار الحسم بالعدالة.
Ko kuma kai ne da aka zo za ana shari'a, sai ka ce abokin shari'a sai ce to an yi wannan shaida ta ne, sai ka ce a ai wannan mutumin kirki ne, in ji abokin shari'a ba. To alƙali ba sai adalta shi ba, tunda kai ka ce ka yarda da adalcin sa, to me ake nema kuma?
وإن أنكر محكوم عليه إقراره بعده لن يفيده.
Idan mutum ne ka gane ko mutum ne ya yi kirari a kansa, bayan ya yi kirari alƙali ya yanke hukunci, sai da ya ce a abin nan da na faɗa ba daidai ba ne, wannan dawo ba ta dawo ba, hukunci ya tabbata a kansa.
وإن شهد بحكم نسيه أو أنكره.
Allahu idan shaidu suka zo gaban alƙali suka shaida, amma suka ce alƙali kai ne kai kaza nan wani, ce wallahi na manta. To tunda shaidu ne adalai suka shaida, ya zartar da abun, kada ya ce wai sai aiki da saninsa. Ko kuma an karo ya ce a ba ai ba, suka ce an yi, to tunda shaidun adalai ne alƙali ya zartar.
وأنهى لغيره بمشافهة.
To alƙali yau kuma ya kai wa wani alƙali su magana baka da baka, idan wani matsala ta faru a kotunsa ya zama shi ba zai ina so ya zama shaida, to kai in shi yake ya san abin yana so ya zama shaida, to ba zai hukunci a kotunsa ba, sai dai shi sai da wani alƙalin ya je can alƙalin, amma in kullum in kana kullum bi wilayati, in kowane yana cikin ikonsa.
إن كان
Ka san yadda ake ƙa'ida alƙali in za a sanar da shi, sai ka je ga iyakar mamlaka garinsa, ga naka garin, ka tsaya can, shi kuma tsaya daidai nan, sai ka ce ina ƙarar wani a garin da kaza da kaza kaza, ina ji kana ji, shi ina iko ina cikin ikonsa, kai kana cikin ikonka, saboda alƙali da ya fita daga ikonsa ya tuku. Shine dalili ai ya ina fita daga ciki ya tuku. To sai dai tsaya kai ka tsaya kana can, shi yana nan kana gaya masa. In yanzu ne ba shi kenan sai a waya ba kawai an huta. Ko kana kotun ma za ka buga masa waya ka ce an yi kaza an yi kaza, shi kuma yana kotun zama. Amma ba da haka ba, ba dama alƙali ya sai je wani waje ya ba da, in ya fita ya fita, ya zan ba alƙali ba.
وبشاهدين مطلقا.
Haka na kuma ana yin shaida da shaida guda biyu, mutlakan guda biyu. Idan yanzu kuma alƙalin Kano ya aika wa alƙalin Katsina, to guda biyun da ya ce ku je ku shaida da alƙalin Katsina kaza, to ita wannan matsalar ko wanda ake shaida ɗaya ce da rantsuwa, ko shaida biyu ba rantsuwa, ko shaida huɗu ce ma tukunna, kamar sha'anin zina, to mutum biyu ne suka je sa shaidar alƙali, tunda aike ne na shaidarwa, ba shaida suka bai akan an yi zina ba. Su alƙalin shaida an yi tabbatar an yi zina ne na wani da yake can garin, ga abin da aka same shi da shi, to su wannan shaidun su je su shaida mutum biyu ya isa.
وأتمد عليهما.
Na'am.
وأتمد عليهما.
Wa ta ba da alaihi ba, kuma ya dogara kansu, shi alƙali ya dogara da su.
وإن حالفا كتابه.
To ko da su alƙalin su saba da littafin alƙali, da suka zo daga Kano suka je Katsina, suka ce mu ne shaidun da alƙali shaidar cewa ya yanke hukunci abin akan kaza da wani kaza kaza da kaza, ga takarda mun zo da ita. Kaji abin da suka faɗa? Da aka rubuta takarda sai ta saba abin da suka faɗa. To ai aiki da abin da suka faɗa ba abin da takarda ta faɗa ba, sai aiki da shaidar tasu.
وندب حتمه.
To an so shi alƙali ya yanke shi masa stamfi takardar da za a aika.
ولم يفد وحده.
To kawai a ce kawai ya yimke, bai shaida musu ba, bai fa'idantar ba.
وأديا.
To kuma in sun jefa su alƙalin da Kano da ya tura su Katsina su je su shaidarwa alƙalin Katsina, to su je su ba da shaida alƙalin in sun same shi.
وإن عند غيره.
Ko da suka je suka tarar shi alƙalin an cire shi ko ya mutu an sa sabo, Ko an canza masa wuri, to sa ba da shaida a wajen wannan alƙalin, ba za su ce ai wajen wanda aka turo mu ba.
Wa fada.
To a ina?
In ashhadu ma anna ma fi hukmuhu.
To alƙali ya kyauta idan da ya rubuta takardar zai ba su, sai ya ce ku shaidan nan, ku shaida cewa wannan abin da yake takardar nan shaida ni ne kaza kaza kaza, ku shaida abin da na hukunci na kaza kaza ne. To in alƙali haka ya kyauta in yi haka.
Aw hadduhu.
Ko kuma abin da kuke rubutu na ne rubuta akan abu kaza da kaza, to in alƙali shaida musu da wannan ya kyauta.
Kal iqrari.
Kamar mutum ne ya ce da takardar da gwanta ni ne na sa aka rubuta ta, ko ni ne na rubuta ta, to shi ma shaidu sa shaida su ce mu a gaban mu ya kirarin abin da ke cikin takardar nan, shi ma in yi haka ya kirari ya tabbata a kansa.
Wa man yaza fihi ma yatamayyazu bihi min ismi.
To idan aka aika wa alƙalin Katsina daga Kano, za a je a yi ana shaida ana ƙara wani mutum a Katsina, to duk abin da za a gane sai an faɗa sunansa da sunan ubansa da sunan kakansa, don wataƙila aka tsaya suna biyu sai a samu irin wannan, a ce wane dan wane jikan wane.
Wa
To in aka sai da wuya sai a samu wani ya haɗa guda uku iri ɗaya, amma dan biyu sai a samu.
Wa hirfatin.
Kuma yana da sana'a ce maɗinki.
Wa ghairihima.
Da waɗansu yana da su, ko wata sana'a ce daban, duk abin da aka sai a caɓa yake.
Fa yunfizuhu ansani.
To fa idan an je alƙalin na biyu fa ya zartar da abin da wani alƙalin ya shi na biyun, ka gane ko, ya zartar da abin da alƙalin ya rubuta shi wannan, tunda an je an cire alƙalin Kano ya riga ya gama yanke hukunci, ya ce ai gashi na abin da an tabbatar da wani a kansa yayi kaza. To da an je ba ce zai sake shari'a ne ba, kawai sai zartar da abin da alƙalin Kano ya aika masa da shi.
Wa bana.
Na?
Wa bana.
Kuma to idan kuma ba a gama shari'a ba, to shi alƙalin sai ya gina akan abin da inda aka kwana sai ya dora.
Ka an nuqila li huddatin ukhra.
Kamar yadda ya karama an cire alƙalin an kai shi wata sarauta daban, sai a ba wani sai ya dora. Idan an gama alƙalin sabo ya zo ya zartar, idan ba a gama ba ya ci gaba.
Wa in haddan.
Wai shari'a ta kuɗi ce ko ta haddi ce, in ya zo a inda aka zaɓe dora kawai. In kuma an gama kawai sai ya zartar da hukunci.
In kana ahlan.
Amma shi alƙalin na farko ahalin alƙalanci ne wanda aka sa din, ka gane ko, kai kuma na biyu ka zo ka karɓa a wurinsa, to abin da duk inda ya tsaya sai ka ci gaba.
Aw qariya mithrin.
Ko kuma alƙalin birni ne daga cikin birane, shi kuma saboda duk kaga alƙali a cikin birni an sa shi da wuya bai cika shaɗan alƙalanci ba, ba a sa shi haka. Saboda haka idan aka cire shi kai ka zo ka karɓa, to inda ya kwana nan zaka dora, ba sai ka sake shari'a daga farko ba.
Wa illa.
Idan ba ahali ba ne, ba alƙalin birni ba ne, A to sai ka sake baka dora kan yini, sai ka sake sabon shari'a.
fala. Ka an sharakahu gairuhu.
Kamar yadda da aka zo shari'ar aka zo aka ce wala Muhammad ake ƙara, mai ɗinki mai fari dogo, sai gashi duk wani ya tare wannan sifar. To ba za a ce za a yi hukunci akan wani a ciki ba, tun daga wani ma mai irin wannan sifar.
Wa in
Mai wannan sifar da muka faɗa, ko shi mai ita din ya riga ya mutu, ga kuma wani ina raye, to ba za a zartar da akan na rayen ba, don wataƙila na mataccen shi ne mai wannan, shi ake bi din.
Wa in lam yumayyiz.
To shi ne in alƙali bai kasa gane waye wanda ake ƙaran nan, ka gane an kawo shari'a an ce Malam Muhammadu mai kaza mai sifa kaza mai sifa kaza, amma ya kasa ganewa wanne ne wannan ne ko wannan.
Fa fi ida'ihi.
To yanzu idan zai sai ce to kai yanzu kai zaka je ka biya, kai yanzu mu kai zaka je ka biya, in ka ce ba kai ba ne to ka je ka kawo masa shi wani waninka, in kai ne in ka san shi, mu kai muka gani a nan.
Aula.
Ko a'a shi ba za ka ba kai za a ba ba, shi za a ce ya tabbatar da kai ake nufi.
Hatta yusbita ahdiyatahu.
Har sai ya tabbatar da shi wannan mai wannan sifar shi ne wannan, shi mai ƙara ne za a ce ya tabbatar da wannan mutumin shi ne shi kadai, ba kamar yadda muka ce da mai ƙara ne zai tabbatar ba shi ake nufi ba ko, to yau kuma a'a shi mai ƙara ya tabbatar kai ake nufi.
Aulani.
Zan ta biya mu da wana.